ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Talata. Yau muna 11 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1443, wanda kuma yake daidai da 12 ga watan 4 miladiya ta 2022. A wannan majalisi da muke tafsiri a cikin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Hajj, da muna cikin aya ta
11.
Da 11. Kafin mu shiga, kamar yadda muka saba, za mu ansa wasu daga cikin tambayoyi. Wannan yana tambaya dangane da hadisin da ya ce man qama ma'al imami hatta yansarif, wanda ya tsaya sallah tare da liman har liman ya gama. To shine yake tambayar shin ko da yayi zaman sa ne a masallaci bayan raka'a huɗu ko shida, to wanda bai tsaya tare da liman ba. An ce tsayawa tare da liman shine ka zanto tare da shi a sallah, ba wai ka zanto tare da shi a masallaci ba. In haka ne, ba sai kawai mutum ya zo ya shiga ya zauna ba, a gama ya tashi ya fita. Wannan kuma yana tambaya shin sau nawa mutum zai yi istikhara akan abin da yake so, sannan kuma ya yake gane cewa addu'ar istikhara ta karɓu? To, istikhara kamar da muka sani addu'a ce. Babu wani nassi ƙarara da ya zo dangane da istikhara cewa ga adadinta, amma dai muna da nassi gamamme da yake cewa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idan da'a da'a thalathan, idan annabi yana addu'a yakan yi sau uku. Sannan ya tabbata daga Abdullahi dan Zubair, shi ma yayi istikhara har sau uku. Saboda idan mutum yayi sau ɗaya, sau biyu, sau uku yayi, duba da cewa addu'a ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yakan maimaita addu'a har sau uku. Abinda ka roƙa a cikin istikharar ka shine Allah subhanahu wataala, idan abinda kake so alkhairi ne, Ubangiji subhanahu wataala ya hore maka shi, ya sauƙaƙe maka hanyar samun sa, ya sa maka yarda da shi da gamsuwa da shi. Idan kuma ba alkhairi bane, Ubangiji ya kawar maka da shi, ya canza maka wanda ya fi shi alkhairi kuma ya yarda da kai da shi. Wannan shi ne abin da ka roƙa. Saboda haka idan Allah subhanahu wataala ya karɓi wannan addu'a taka, sai kaga cewa ya sa maka sauƙi cikin samun wannan abin, yana ta ƙara buɗa maka hanyar samunsa, kuma yana ƙara sa maka nutsuwa da abin. Idan kuma abin ba alkhairi bane, kamar yadda ka roƙa cewa Ubangiji subhanahu wataala ya cire maka shi daga zuciyarka, ya canza maka da wanda ya fi shi alkhairi, kuma ya sa maka gamsuwa da shi, sai kaga cewa Ubangiji subhanahu wataala ya cire maka sansa daga zuciyarka. Hanyoyin da kake ganin ta haka za ka same shi, Ubangiji ya ta toshe hanyoyin da ita ganin abubuwa suna ta faruwa na matsaloli da zai sa ka tsani abin, ka ji ya fita daga ranka. To wannan alama ce ta cewa Allah ya karɓa addu'ar. Ko ka ji kana son abin kuma Allah ya hore maka samun hanyar samun abin, ya ƙara maka gamsuwa da abin, ko kuma ka ji matsaloli na samun abin suna ta ƙaruwa, rashin samunsa yana ƙara yawaita, abin rashin yiwuwar samun nasa yana ƙara ƙarfi, kuma ana cire maka sansa daga zuciyarka. To wannan alama ce ta cewa Allah ya karɓi addu'ar da kai. Amma maganar tun cewa wai zaka gani a bacci, wannan duk tatsuniya ce, ba gaskiya bane. Jalsatul istiraha a raka'a ta ɗaya ko ta uku, ya ingancin ta? Tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama Ta tabbata a hadisin Malik ibn al-Huwairis da Imam al-Bukhari da ya ruwaito da Imam Muslim, da yayi sallah yake cewa zan muku sallah kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam daga yana yi. To ya kasance idan kana fi witrin min salatihi qa'ada thumma ولم يستتم قائما ولم يستتم قائما حتى يقعد. Idan yazo raka'a da take witri, wato mara ba cika ba, raka'a ta farko da raka'a ta uku, to baya miƙewa tsaye sai ya dan zauna. Wannan ya tabbata a hadisin Malik ibn al-Huwairith. Haka nan kuma jalsatul istiraha ta tabbata a hadisin Abu Humaid as-Sa'idi, wanda shi ma yayi sallah gaban sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam guda 10, su 10 a gaban su, yace kuma zai yi kamar yadda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi. Yayi sallah a gaban su, daga cikin sahabban akwai su Anas, su Abu Huraira da sauransu, ba kuma wanda yayi masa gyara. Sai Imam Ahmad yake cewa ta tabbata daga sahabbai guda uku na Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To sai yake tambayar bambancin zaman yan Shi'a. To ni ban san da yadda na yan Shi'a suke ba, wannan dai na annabin nake gaya maka ga yadda yake. In akwai wani na yan Shi'a to kai ka gaya da suke yi. In suna yin irin wannan ne to su ma jalsatul istirahat ce. In kuma wani abu kaga suna yi to wannan sai ka tambaye su. Wannan kuma yana tambayar cewa ya ji an ce haramun ne mutum ya sayar da abin da bai mallaka ba. Na'am, haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, kada ka sayar da abin da bai zama mallakinka ba ko ba ka da zamaninsa. To shi yana magana ne akan cewa shi ɗalibi ne kuma a university sukan haɗa masa kuɗaɗen littattafai domin ya sayo musu. Yakan ƙara wani abu akan kuɗaɗen littattafan na ribarsa sai ya je so ya ba su. To yaya matsayin wannan? Ba ka da shi ba, yanzu ba magana ba baka mallaka, ba ka da ba abin da ba ka da shi ba ka yi ciniki da mutane haka karɓi kuɗinsu ba. Na'am, suna iya baka sautu ka je ka sayo musu, in ya so ka caje su kuɗin wahalhalinka, kuɗin mota da kai, da kuɗin wahalar tafiya kasuwa ka sayo. Wannan kuma sai ka gaya musu ga kuɗinsa ga kuma ni kuɗin cajin da zan muku na sayowa, amma ba ka ce kuɗin littafi ka za a yi ciniki ba bayan baka da littafin. Wannan haramun ne. Kana iya cewa su kawo kuɗi ka je ka sayo musu, in an samu ragi ka dawo musu da ragin da aka samu, in an samu ƙari ka zo su cika, amma kuma sai ku yi da su cewa ga kuma kuɗin wahalarka na kuɗin mota da tafiyarka, kai kuma za su baka kaza. Wannan ya halatta, amma ba ku yi cinikin littafi ba alhalin baka da littafi. Ka karɓi kuɗi a matsayin ka sayar musu da littafi alhalin baka da littafi, baka da hanyarsa. Ya hukuncin karatun law a musulunci? Babu komai, ya halatta. Law wakilci ne, wato lauya wakili ne, yana wakiltar wanda za a shigar da shi ƙara ba zai iya bayanin hujjarsa ba, ko bai san yaya shari'a take ba. Abinda dai kawai yake sharaɗi akan lauya shine ya zanto ba zai tsaya wa mutanen da ya san ba su da gaskiya ba. Allah ya ce wala takul lil kha'inina khasima wala tujadil 'anil ladina yakhtanuna anfusahum. Kada ka tsaya kana kare waɗanda suke maha'inta, macuta. Allah ya hada wannan. Amma in ba wannan ba, kana iya zama wakili na wanda ake ƙara domin mai bayanin hujjarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa sahabbansa la'allakum takhtasimuna innakum takhtasimuna ilayya wa la'alla ba'dakum yakunu alhana bi hujjatihi min ba'd. Kukan kawo min husuma, wato kukan zo da rigima a gabana, wataƙila wani daga cikin ku yafi iya bayanin hujjarsa, saboda Allah ya bashi baki da zalaka da kaifin harshe da iya lankwasa magana, sai ya bayanin hujjarsa, ɗayan kuma ya kasa bayanin hujjarsa ko da yana da gaskiya. Annabi ya ce to sai in masa hukunci gwargwadon abin da na ji daga bakinsa. To ya sani cewa in na yi masa hukunci da abin da ba nashi ba, to in ya karɓa ya ci haram, ya ci wuta. Shi yasa malamai suke cewa hukuncin alƙali baya halatta haram, baya haramta halal.
Saboda haka idan habu haramun ne gare ka dan ba naka ba ne, hukuncin alkali ba zai halatta maka shi ba. Ko ya ce maka naka ne a bisa abin da ya bayyana gare shi na hujja, to wannan ba zai zama halal gare ka ba. To fadar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce wala alla ba'dakum yakunu alhana bi hujjati min ba'd, yana nuna cewa akan je gaban alkali wani ya iya bayani, wani ya kasa. To a nan ana iya taukil, ko malamai sun yi bayanin wannan. Ana iya taukil, wato ka wakilta wani wanda zai iya bayanin abin da kai ba za ka iya bayaninsa ba. In ka zauna a nitsa ka gaya masa gashi gashi abin da ya faru, to shi kuma zai sanya zai yi wa alkali bayanin yadda hujjarka za ta fito fili. Wannan babu laifi. Amma haramun ne mutum saboda neman duniya ya tsaya yana kare waɗanda ya tabbatar da shi da cewa masu laifi ne, ya tabbatar masu laifi ne. Wasu ma shi da kansa zai fara tambaye su, ku gaya min gaskiya me kuka yi, kuna da gaskiya ko ba su da gaskiya, ni kuma zan sanya zan in kare ku. To kaga irin wannan Allah subhanahu wataala ya hana, ce kada ku kasance masu ƙoƙarin kare waɗanda suke maha'inta macuta. Haka idan mutum ya zanto zai yi aikinsa domin ceto marasa, wato marasa, ceto haƙƙin masu rauni da kuma tabbatar da adalci ga wanda suke buƙatarsa, wannan babu laifi. A wannan zamanin da abubuwa suke da rikirkicewa ƙwarai da gaske, musamman harkar shari'a, saboda haka karantar law ɗin yana zama wato fardu kifaya ne ma a cikin musulmi. Dole a samu wasu daga cikin musulmi sun karance shi, mun su san yadda idan wani abu ya tashi na haƙoƙin ƴan uwansu musulmi ya za su karɓo musu. Ba zai yi ba a ce duka musulmi su zauna ba su san komai a kai ba, suna ji suna gani ana danne musu haƙƙi, ba su iya kwata haƙƙinsu ba. Don haka fardu kifaya ne ma a yanzu a ce dole a samu wasu daga cikin musulmi sun san shi domin sanin yadda za su taimaka wa 'yan uwansu. Wanda yake cewa suna son ƙarin bayani akan ayar da take ƙarshen suratul Juma'a, wa idza ra'aw tijaratan aw lahawan infaddu ilayha wa tarakuka qa'ima qul ma 'inda Allahi khairun min Allahi wa min at-tijara wallahu khairur raziqin. Wai yana cewa saboda ya ji wasu suna amfani da wannan ayar suna zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ko da wannan ayar ko ba wannan ayar, su waɗanda kaji suna zagin sahabban nan za su zage su. Ba wai wannan ayar ce ta sa kaɗai suke zagin su ba. Wannan dai kawai wani abu ne na su ƙara maka hujja ta zagin nasu, amma ba wai wannan dalilin ne yasa suke zagin su kaɗai ba. Idan ayar tana maganar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ayar ta sauka lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah da wasu daga cikin sahabbansa, a lokacin ana ƙarancin abinci a garin Madina. To ana cikin sallar Juma'a ana huɗu ba, sai suka ji cewa